Da sake kasancewa da Martaba FM ta cikin shirinku na ku karkaɗe kunnuwanku. Idan ba ku manta ba, muna karanta muku littafin nan mai suna Ummi, wanda Uzairu Shu'aibu ya rubuta. A baya mun tsaya inda
Sai ya dariya ya ce, "Mama na kenan, to bari na baki ɗan kuɗin kashewa tunda kin ƙi karɓar motar." Sai ta kalle ni ta ce, "Ka san nawa ya bani kuwa?"
Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Kar ku manta shirin na zuwa muku ne kan YouTube na Martaba FM da kuma adireshinmu na intanet martaba.com, sai kuma a shafinmu na Facebook Martaba FM da Instagram, Twitter, Telegram har ma da TikTok. Sunana Firdausi Idris wanda zan gabatar da shirin.
Na girgiza kai na ce, "A'a, sai kin faɗa." Sai ta yi murmushi ta ce, 40,000 ya bani. Nan take na ji ƙirjina ya buga domin ban saba kashe kuɗi masu yawa ba. Sai na ce, "Abba, ai sun yi yawa." Sai ya ce, "Haba mama na, me yasa ba kya son karɓar duk wata kyauta da zan yi miki?" Sai na ce, "Abba, kai mahaifinmu ne, bai kamata ka koya mana almubazzaranci ba. Duk da cewa ban san wa zai riga mutuwa ba tsakaninmu da kai, amma idan Allah ya sa ka riga mu komawa ga mahaliccinmu, wani hali kake tunanin za mu tsinci kanmu a lokacin da babu wanda zai iya taka mana birki akan koyin da ka mana na kashe kuɗi ba akan ƙa'ida ba? Sannan ta wace hanya kake tunanin za mu tafiyar da dukiyar da ka mutu ka bari a gare mu?" Sai ya ce, "Mama na, haƙiƙa ke ƴa ce gare ni wadda zan yi alfahari da ita a nan duniya da kuma lahira, domin kina da kyakkyawan halaye da kuɗi ba za su iya canza ki ba. Don haka ki karɓi kuɗin nan ki je ki biya buƙatun gabanki, domin na san ba za ki kashe su ta hanyar banza ba. Duk da ina da kuɗin da zan gudanar da harkokin wannan bikin, hankali na kwance haka na karɓi waɗannan kuɗin daga hannun shi." Sannan ya yi min fatan alkhairi ya ce Allah ya kare ni ya kuma dawo da ni lafiya. Sai na ji daɗi a raina sakamakon addu'ar da na ji ya yi min. Bayan Allah ya dawo da ni gida, ragowar kuɗin sai na ajiye su a ɗakina. Kwatsam sai ka zo da buƙatar Abba ya saya maka wata wayar, sakamakon wadda kake amfani da ita ta lalace. Shine sai Abba ya nuna ƙin amincewar shi sakamakon hana shi da na yi. Ko da na fuskanci ranka ya yi matuƙar ɓaci, sai na je shagon abokinka Mustapha na siyo wannan wayar da ragowar waɗannan kuɗin da Abba ya bani, domin ko kaɗan bana son ganin ɓacin rai a tattare da kai. Sai na yi murmushi na ce, "Gaskiya Humaira, na gode sosai, domin haka ake son halayen kowane ɗa ya kasance, don haka ni ma daga yau zan canza halayena." Ta ce, "To bari na mai da wannan wayar na sayo ma ta 7,000, wato ta 7,000." Cikin sauri na riƙe wayar na ce, "Gaskiya ba zan iya riƙe ƙaramar waya ba." Sai ta yi dariya ta ce, "Yaya na, anya ko za ka iya canza wannan halayyar taka kuwa?" Sai na yi murmushi na ce, "Haba ƙanwata, ai sai dai idan kin yi min rowar addu'a." Sai ta ce, "To shikenan, Allah ya ba mu ikon canza halayenmu." Bayan na ɗaura sim card ɗina a kan wayar, sai ta karɓi wayar, sannan ta zauna kusa da ni ta ɗora hannunta a kafaɗata ta yi mana selfie. Humaira na fita daga ɗakin gaba ɗaya sai mamaki ya kama ni, domin ganin yadda ta damu da rayuwata. Bayan na yi sallar azahar ne na saka wayar a caji. Na fita yawo na, ashe ran Ummi ya yi matuƙar ɓaci sakamakon rashin gani na a online da bata yi ba. Gashi ba ta da ikon kiran namba ta, domin in ta kuskura ta aikata hakan to duk wani tsarin ta zai iya rushewa. Ba ni na hau online ba sai misalin ƙarfe 7 na dare, sai kuwa na yi sa'a ita ma tana online, ba wanda na fara yi wa magana sai ita. Sallama ce farkon magana ta, sannan na ƙara da cewa an wuni lafiya. Amsar ta maido min kenan, wanda hakan ya bani tabbacin ranta a ɓace yake. Sai ta ƙara da cewa, "Ban sani ba, yanzu tsakani da Allah abin da kai mun ka kyauta kenan. Jiya ka sa ni ta zaman jiran ganin ka a online, amma shiru ban ganka ba." Sai ta yi matuƙar bani mamaki, domin ni na san ban wani daɗe da haɗuwa ba. Sai na yi murmushi na ce, "Haba Ummi, wallahi wayata ce ta samu matsala, shine babban dalilin da ya sa jiya ban hau online ba, amma dan Allah ki yi haƙuri, in Allah ya amince hakan ba zai sake faruwa ba." Sai ta ce, "To shikenan, zan haƙura, amma sai ka durƙusa har ƙasa ka bani haƙuri." Sai na ce, "Ummi, So kike yi na durƙusa ƙasa na baki haƙuri domin abokaina su yi min dariya ko? Sai dai dariya ta ce, to ka kwantar da hankalinka, na haƙura, domin ba zan so a yi ma dariya ba. Sai na ce, Ummi, dan Allah idan ba za ki damu ba ina son na yi miki wata 'yar tambaya. Murmushi ta yi ta ce, Uzairu kenan, kar ka ji komai, duk wata tambayar da za ka yi min muddin ina da amsar ta to zan baka daidai gwargwadon abin da na sani. Sai na ce,
A nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba inda za mu kawo muku ci gaban littafin. A madadin Martaba FM mai yaɗa shirye-shiryen ta intanet, Umar Rabi'u Inuwa ke kula da shirin. Ni Firdaus Idris nake muku fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.